Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Wasu Matan, wanda marubuciya Zainab Sardauna ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda gaba Haidar yayi ya bar Abdullahi gurin Umaima, da alama yanzun ta zo. Maganar Abdallah ce ta dawo masa da zuciya ake soyayya. It means there is relationship between love and heart. Murmushi ya wato martanin maganarsa ne Abdallah ya mayar masa. Salmat tun kafin lokacin shiga Islamiyya ya yi, Salmat, Ramlat, Fa'iza, Bilkisu sai wasu yara guda biyu waɗanda suka kasance abokanan Salmat ne, a can ƙarshen layin unguwarsu suke. Suka tare hanyar da suka san Habiba da ƙawayenta za su bi domin zuwa Islamiyya. Suna isowa gurin ba su lura ba, bugu kawai suka ji an sakar musu da itatuwa, kai ka ce aljanu ne. Ga shi hanyar mutane ba su cika bi ba ta gurin, kamar jeji. Sun yi ihu, sun yi ihu har sun gaji, sai da Salma ta tabbatar da cewa jikinsu ya gaya musu. Sannan ta yi wa abokan tafiyar ta hannu suka bar gurin ba tare da an ga fuskar ɗaya daga cikinsu ba. Da za su fita gidan, Inna Saude bata tambaye su ina za su je ba, da suka dawo ma bata tambaye su daga ina suke ba. Ita ma da abin da take ƙullawa a zuciyarta. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi wa Salmat ba, sun ci karensu ba babbaka. Ba wanda ya isa ya ce su suka aikata hakan. Da Ramlat ta tambaye ta fa'idar rufe fuskokinsu da suka yi, sai ta ce mata da ba mu rufe fuskokinmu ba da yanzu muna police station domin za su gane mu. Kawai ina jin tsoron ba wai ina jin tsoron su ba ne ko na matakin da za su ɗauka, a'a, ba na son na ƙara saka Adda Agla da baffanmu a cikin damuwa. Jiya da daddare bayan mun yi alwala mun kwanta, kin san na ƙara fita da niyyar na sha ruwa. To a nan ne na ji Baffa na gaya wa innarmu in har ya isa kada ta kuskure ta ce za ta ɗauki mataki a wannan al'amarin. Shi Baffan ne ya ce haka? Wallahi ke dai. Ni kuma gaskiya na riga da na ɗau alwashi ba zan iya haƙura ba, shi yasa na fito da wannan dabarar. Ya kika gani? Ramlat ta ce gaskiya kin yi ƙoƙari sosai, ko ba komai sun sha na jaki, gashi ko da aka ba mu labari na ji an ce wani malami ya ba su kashi a makaranta ba kaɗan ba. Dariya Salma ta saka, suka tafa ita da Ramlat, tana cewa wa ya faɗa musu faɗa da aljanu akwai riba? Cikin dariyar Ramlat ta ce gashi sun tsokano aljana Salamatu. Suka ƙara kwashewa da dariya. Bayan kwana 4, yau kimanin kwana 6 kenan da kawo Aliya asibiti, kuma alhamdulillah jiki ya fara warwarewa. Da sauƙi ma za a ce, har an canza musu ɗaki daga emergency zuwa amenity. Har an kai su normal room, gurin da majinyata suke. Abba Muktar da ya zo jiya ya saka aka mayar da su can. Insha Allahu cikin kwanakin nan za a sallame su. A cikin kwanakin nan 4 abubuwa da yawa sun faru. Na farko, zuwan iyayen Kabir asibitin da sunan sun zo duba Aliya. Hakan ba ƙaramin mamaki ya ba wa su Mama Karima ba. Ta ya ma aka yi suka san mai tsada ba ta da lafiya, kuma waye ya sanar musu? Har da Batul da Fatima aka zo, sun yi kewar Aliya sosai. Rabonsu da su saka ta a idanuwansu tun daren ɗaurin auren. Bata nuna musu komai ba ko a fuska, Salma ce dai ta ɗaure musu kuma ba su ga laifinta ba. Na biyu, zuwan malaman makarantar Islamiyyar su Aliya har da wasu daga cikin ɗalibai. Sai daga baya ne suka samu labarin cewa an kwantar da Aliya a asibiti daga bakin Malam Nura. Malam Nura ya ta bincike ganin cewa Aliya ta bar zuwa makaranta tun ranar da wannan abin ya faru. Haka ma ƙawayenta su Amina da ƙanwarta. Ya ji tsoron kar ya zamana an cire ta daga Islamiyyar ne, da ya yi bincike ya gane cewa tun ranar da aka tafi da shi police station Aliya ke kwance a asibiti. A police station ɗin ma bai kwana ba, bai san yadda aka yi ba, kawai ya ga an sake shi ne, alhalin sauran abokanansa malamai ba yadda ba su yi ba a ba su belin ɗinsa, 'yan sandan suka hana. Lokacin da suka je asibitin, ya Anwar da su Rahama na ciki, haka kawai Malam Nura bai kwanta wa ya Anwar ba. Shi ma Malam Nura ya Anwar bai kwanta masa ba tun haɗuwarsu ta farko wajen ba wa Agla gift a gurin walimarta ta ƙare makaranta. Na uku, zuwan 'yan sanda gidan Baffa, wai sun zo ne su tafi da 'yarsa Aliya. Ana zarginta da sakawa a yi wa wata yarinya Habiba dukan kawo wuƙa. Yanzu haka tana can an kwantar da ita a asibiti. Abin ya zo da hatsaniya domin Baffa ya ɗauka aikin Inna Saude ne, wato bata ji maganarsa ba kenan.
Ganin ya ɗau zafi sosai ya saka Inna Saude ta dinga masa rantsuwa kan cewa ko fuskar yarinyar bata sani ba, bare har ta aikata hakan. Haƙiƙa Baffa ya yarda da zancenta, domin kuwa ya san Saude, ya san ta. Ba mace bace mai tsoron a ce ta aikata abu ba, ba ta da shakku ko kaɗan. Idan har ta aikata abu, ko a gaban uban waye za ta amsa cewar ta aikata. 'Yan sanda dai sun tabbatar da cewa tun kafin faruwar al'amarin Aliya ke kwance a asibiti. Kuma ba wata shaida ko hujja da ke nuna daga gidan aka aikata wannan abun. Duk faɗan mahaifin Habiba da ɓaɓatu haka yana yi ji yana gani aka yi watsi da wannan case ɗin. Sannan Anwar ya tabbatar masa da ya jira sammaci, domin abin da ‘yarsa ta aikata wa Aliya a makaranta ba zai tafi a banza ba. Na biyu kuma ga zarginta da yake abin da bata aikata ba, ya sa a ransa ranar da aka sallamo ta daga asibiti, a ranar ‘yarsa Habiba sai ta kwana a cell. Duk wannan diramar da cakwakiyar da ake, Salmat na sane. Wani lokacin ta yi dariya ita da Ramlat. Sun so a ce har da ƙafar Habiba suka karya su ga ƙarshen iskanci. Duk iya tunanin mai tunani ba zai kawo su ne suka aikata hakan ba, domin ba wata alaƙa da ta taɓa haɗa Salmat da Habiba. Ko da cacar baki ne. Ramlat ba unguwar take ba, Fa'iza kuma ba makarantar take ba, Bilkisu ce kawai a makarantar. Ita ma ko magana bata taɓa haɗa su ba. Bata ma san ta ba sai ranar da suka mata dukan tsiya. Na huɗu, wayewar gari da suka yi da babban baƙo, wato Abba Muktar, wanda ko Baffa bai san da zuwan shi ba. Mama Yalwa. Duk safiyar Allah da dare sai ta yi waya da Aliya, duk ta matsu ta taho Sokoto, amma so take sai ana gobe za a sallami Aliya. Ta dira garin, bayan kwana 2 ta koma. Kuma tare da Aliya za ta tafi a wannan karon, ƙafarta ƙafar Agla. Ba za ta bar ta a wannan garin ba. Aliyu hospital ya zama gurin zamansa, muddin yana son kasancewa cikin nishaɗi to sai ya zo asibiti. Tun Abdullahi da sauran doctors da suke wasa da shi suna tsokanarsa wai ga likitan da ke wa majinyata wuyar gani a arha duk mai buƙata. Har cewa suke ko wai an kafe shi a hospital ɗin ne, almost 5 days ba ranar da baya shigowa, har suka zuba masa ido. Idan ya zo tun safe sai 9 o'clock yake komawa gida, shi kanshi yana mamakin kansa. Ranar da Abdallah ya yi tozali da farar takardar mutane da ya ɗauko, tsiye shi da tambaya yana yi masa shaƙiyanci wai wa aka rubutawa. Bai tanka masa ba har ya gaji ya bari. Ba abin da ke dawo masa cikin ƙwaƙwalwa da idanuwansa har allon zuciyarsa face idanuwanta da ya yi tozali da su a jiya. Kasa barci ya, fuskar ta sanye da niƙaf, sai dara-daran idanunta da suka shiga cikin nasa direct ba tare da shamaki ba. Sam ya kasa yarda da abin da ya gani, yana buƙatar tabbaci. Aishat, kamar yadda mahaifiyarta ta san ta, ta san halayyarta da motsinta, haka ma ita ma ta san na mahaifiyarta. Za ta ma iya cewa sanin da ta yi wa mom ɗinta ita bata mata shi ba, domin kuwa wannan Aishat ɗin da ta sani ta sauya tsawon shekaru 6 baya. Ta san yadda za ta iya ɓoye sirrin da ba ta buƙatar a san shi, ta iya takunta musamman ma akan soyayyar Aliyu Haidar. Tana buƙatar barin Kano, tana buƙatar zuwa Sokoto domin ganin annurinta. Ta yi kewarsa, ta yi kewar komai nasa, almost 2 weeks rabon da ta saka shi a idanuwanta. Tana buƙatar haɗuwa da shi domin ta bayyana masa haukar soyayyarta a kansa. Tana da plan da dama, amma mom ɗinta ce cikas domin ta saka mata ido. Ta saka wa duk wani movement nata eyes kamar akwai abin da take son sani. Daman ta san za a yi hakan, kuma hakan za ta faru tun ba yanzu ba, amma bata shirya bankaɗuwar soyayyarta da Aliyu a gurin mahaifiyarta ba. So take sai ta samu soyayyarsa da yardarsa, sai ta mallaki zuciyarsa ta yadda ko rabuwa za ta iya yi da mahaifiyarta matuƙar zai rayu da ita. Abba Muktar time ɗin da ya iso gidan Baffa aka sanar da shi yana asibiti. Babbar ‘yarsa Aliya aka kwantar. Ya ɗauka abin farin ciki ne, ya ɗauka ko juna biyu ne ke gare ta tunda har abin ya dangana da hospital. Yana tunanin wane yanayi zai riski abokin nasa a ciki, duk da cewar ya masa laifi na rashin zuwa ɗaurin auren. Sannan kuma ga shi kusan wata ɗaya da biki bai tako ƙafa ya zo ba. Amma ko shi ma ai ya bashi mamaki da al'ajabi, a iya sanin shi yarinyar karatu za ta yi, sai kawai ya ji labarin aure. Ba irin tunanin da bai zo ran shi ba na kalar farin cikin da zai ga amininsa a ciki da kuma haƙurin da zai bashi. Amma kuma murnarsa ta koma ciki, baƙin ciki da ɓacin rai suka maye gurbi. Yanayin yadda ransa ya ɓaci ba a magana. A lokacin da ya samu labarin abubuwan da suka faru daga bakin Baffa. Ya tausaya wa Aliya, ya tausaya wa amininsa, domin shi kanshi shaida ne irin son da Baffa yake wa Aliya a zuciyarsa. Ya matuƙar ɗaukan zafi kan jita-jitar da ake. Ko can shi ma ba baya ba ne gurin son yara. Sun tattauna sosai, tattaunawa da ta ɗau tsayin lokaci kafin a kammala ta. Sun tsaida mafitar da aka ɗau lokaci kafin Baffa ya yarda da ita. Mafita ɗaya da suke fatan ta zama alkhairi ga rayuwar wacce aka yi domin ta. Mafitar da suke fatan ta zama sauyi daga baƙin ciki da damuwar Aliya zuwa farin ciki. Mafitar da suke fatan ta kwaranye duk wani tabo da raunin da zuciyoyi ke ɗauke da su. Maryama lafiya ƙalau ummanta ta dawo ɗauke da labarin da yake ƙara faranta ran Maryam. Ba abin da suke sai zuba idanuwa, domin dai Boka Dajjal ya ba wa Hajiya Hauwa tabbacin cewa Aliya ba za ta ƙara kwana 20 a cikin wannan garin na Sokoto ba. Lokacin da labari ya riske su cewa Aliya na asibiti, da zuwan Inna Saude gidan su Kabir, har zuwa duba ta da iyayen Kabir suka je suka yi, hakan bai tayar musu da hankali ba, domin sun gama sakankancewa da maganar boka. In har ko aikin boka bai yi aiki a kanta ba, to tabbas sai ta baƙunci lahira. In har aljanu ba za su iya aiki a kanta ba, ai wuƙa ko bindiga za su yi. Ta bar garin cikin laluma ko kuma ta bar duniya baki ɗaya. Aliya waje Mama Karima ta ce su fito ita da Salma da Amina domin ta sha iska. A koda yaushe Amina na asibitin kasantuwar kusancinsu da Agla. Iyayenta sun zo, haka ma iyayen su Rahama, Aisha da Maryam. Inna Laure ko leƙa bata leƙa ba, ato tana ma fara zuwa Hajiya Saude ta canza mata halitta. Dama tana ciki da ita. Asibitin cike yake da shuke-shuke na flowers koraye, abin da ke matuƙar burge Aliya kenan. Tana son shuke-shuke. Guri suka samu suka zauna a baya, gurin bai cika hayaniya da yawan jama'a ba. Jefi-jefi za ka ga gilmawar mutum a gurin. Hira Amina da Salmat ke yi yayin da Aliya ta shiru tana tunani. Ko yanzu da niƙab a fuskarta ba ta son kallo ko kaɗan. Duk da kasancewar asibiti ne ba wanda ya damu da wani, amma nurses da doctors ɗin asibitin sun saka mata ido. Sai su dinga mata tambayoyin da ba fuskanta take ba, shi yasa ko a room ɗinta bata cika cire niƙab ba. Kalaman da ke rubuce cikin takardar da ya Anwar ya bata suna nan zaune daram a kwanyarta. Takardar da bata ƙara gani ba tun a ranar da wannan mutumin ya shigo. Ta kasa fuskantar abin da suka ƙunsa, amma ta san zancen ba zai wuce kan abin da ya faru ba. Ta yaya za ta fara farin ciki da kwanciyar hankali damar shigowa rayuwarta, alhalin kullum ƙara nisanta kansu suke daga gare ta? A yanzu a wannan lokacin ba abin da take da buƙata face ɗumin jikin mahaifiyarta. Akwai abubuwa da dama a cikin ƙirjinta waɗanda suka mata nauyi, waɗanda mahaifiya ce kawai ke iya wanke mata su, amma wannan abun ta san har abada ba zai kasance ba, har abadan abadan, domin wanda ya mutu baya dawowa. Kasantuwa da mahaifiya baya cikin zanen ƙaddararta. A hakan da take, alhamdulillah, tana gode wa Allah kuma za ta ci gaba da gode mishi a koda yaushe, a kowane lokaci da kuma yanayi da ta tsinci kanta. Ta san ƙaddara ana jarraba imanin bawa ne. Allah ya bata ikon cinye jarrabawar rayuwarta. Farin cikinta shine farin cikin mutane da dama, ko ta ce mutanen da take zagaye da su. Tabbas za ta ci gaba da ɓoye damuwarta da ciwonta domin saka su a cikin farin ciki. Me ye amfanin takura kanta da saka su a damuwa? Idan ta ce ta yi hakan ba ta yi musu adalci ba. Damuwarta damuwarta ce, bai kamata ta tauye farin cikin wasu ba. Ba za ta kasance mai son kai ba a rayuwa. Kamar an ce ta kalli direction ɗin su Salmat, sai ta ga wayan ba kowa a gurin, da alama sun je wani gurin su dawo, ƙila ma sun mata magana ba ta ji su ba. Miƙewa ta ta fara tafiya tana zagaye gurin shukokin, wani yanayi da ta fara ji iska ta fara kaɗawa tare da sauyin bugun zuciyarta. Tsaye ta ta lumshe idanuwanta tana sauraron wannan baƙon al'amari da ke kawo mata ziyara a kwanakin nan. Tafiya yake cikin nutsuwa yana shaƙar sanyayyen iskar da ke kaɗawa. Akwai abin da yake tunani wanda ya ɗauke hankalin shi, bai mayar da attention ɗin shi ga sauye-sauyen da ya ji a jikin shi da zuciyarsa ba. Sai ji kawai yayi ya ɗan bugi wani abu ta gefensa.
Cikin ƙanƙanin lokaci hankalin shi ya dawo, ya waro idanuwa tare da saka hannun shi ɗaya ya riƙo hannunta. Har ta saddaƙar cewa ta faɗi, idanuwan da ke mata gizo su ne a zahiri fuskar da yake tunani ga shi ga ta. A hankali ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah." Tare da yin ƙasa da idanuwanta tana tunani. Daskarewa ya yi a gun for some minutes bai motsa ba bare ta janye. Gashi ya tare mata hanya kuma ta kasa taking step baya. Kamar an tsikare shi ya saki hannunta tare da yin taku ɗaya. Har ta ɗauka janyewa zai yi, kawai sai ta ga hannun shi ya nufi face ɗinta da niyyar yaye niƙabin da ke fuskarta. Cikin mamaki da shock ta ɗago dara-daran idanuwanta za ta zuba a cikin nashi. Har ya fara ɗaga niƙabin ta ji muryar su Salmat da Amina a nan kusa da wurin suna kiran sunanta. Adda. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.